Nafisa Abdullahi ta bayyana sahihin wani abin da ke tsakaninsu da Rahama Sadau. Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi duk fitattu ne a masana'antar Kannywood. A hirar da Nafisa Abdullahi ta yi da Weekly Trust jim kaɗan bayan ta amshi kyautanta ta gwarzuwar jaruma na fina-finan Afirka a birnin London. Inda ta bayyana cewa ita zaune take lafiya da kowane abokin sana'arta. Daga aka tambaye jaruman ko da gaske ne ba su ga maciji da junansu da kwararren jaruman nan Rahama Sadau. Ta ce ita dai gaskiya wannan zargin ba gaskiya ba ne, don kuwa babu wani saɓani tsakaninsu yanzu. Jaruman kuma ta bayyana cewa ita Rahama Sadau kanwa ce a wurinta, sannan kuma dukkansu suna aiki ne a ƙarƙashin kamfani ɗaya, don haka ba gaskiya ba ne a ce kuma suna faɗa da juna. Jaruman matan Kannywood wadda suka kware wurin acting. Cikin jaruman, kowace jaruma tana ƙoƙari wurin acting inda suke nuna basiransu. Wasu suna fitowa a soyayya, wasu kuma suna fitowa a barkwanci. Za mu kawo muku jarumai mata guda huɗu wadda suka fi iya acting. Na huɗu, Rahama Sadau jaruma ce wacce za ta fito maka a 'yar ƙauye, 'yar birni da sauransu, kuma ta iya rawa. Cikin jarumai matan Kannywood ba wadda ta kai ta iya rawa, kuma ita ce ta fito na huɗu a cikin jadawalinmu. Na uku, Nafisa Abdullahi jaruma ce wadda ta fi kowace jaruma a masana'antar iya motion inda zai ja hankalin ɗan kallo, musamman idan ta fito a fannin tausayi da kuma soyayya. Jaruman ta iya acting ƙwarai da gaske, sai dai jaruman ba ta fitowa a fannin barkwanci. Na biyu, Hadiza Gabon jaruma ce wadda tana fito maka a fannoni daban-daban, uwar gida, barkwanci, soyayya da sauransu, kuma za ta yi su da kyau. Ita ne ta zama na biyu a cikin jadawalinmu. Na ɗaya, Jamila Nagudu ita ce ta fito na ɗaya cikin jarumai mata wadda suka fi iya acting a masana'antar, domin jaruman wadda za ta iya fito maka a barkwanci sai ka ce barkwancin ta fi iyawa. Hakan nan ma idan ta fito maka a fannin tausayi, soyayya, za ka ce ita ta fi iyawa. Bayan tsawon lokacin da suka shafe suna adawa da yin rijista ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, a yanzu dai ta tabbata Darekta Aminu Saira da Falalu Ɗorayi da Sani Danja tare da Yakubu Muhammad sun sauka daga layin da suka daɗe a kansa na nuna rashin amincewa da yin rijista da hukumar. Labarin da muka samu tabbacinsa daga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano cewa tuni manyan 'yan fim ɗin suka je suka yi rijista da ita, suka yi rijista tare da karɓan katin shaidar da ya nuna cewa su cikakken 'yan fim ne da hukumar ta amince da su gudanar da sana'arsu bisa dokar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Tun a baya dai waɗannan 'yan fim ɗin an samu suna yin watsi dangane da tsarin yin rijista da aka ɓullo da shi tun shekarun da ta gabata, musamman ma dai Falalu Ɗorayi da Aminu Saira, wadda suna shelantawa a social media cewa yin rijista ya saɓa doka, ba za su iya ba.
Domin tabbatar da gaskiyar yin rijistar, inda Aminu Saira ya tabbatar da yin rijistar da ya yi, sai dai bai yi wani karin bayani dangane da hakan ba. Shi kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na Abba Afakallahu, ya ce, mu daman hukumar mu bata da matsala da kowa. Abu ne dai na bin doka, kuma duk wanda ya bi dokan to hukumar a shirye take ta tsare musu hakkokinsu, kuma yin rijista doka ce ta samar da ita, ba wai mun tuturo ta ba ne domin cin zarafin wani, in ji Afakallahu. Hukumar ta kuma yi kira ga masu sana'ar fim su mutunta sana'arsu wajen bin doka da oda, domin haka ne za a samar wa sana'ar hanyoyin ci gaba. Netflix ne ta rawaito.
Da kuma wannan kyauta tashi wadda ɗaya daga cikin wayannan jarumai, wato Hajiya Hadiza Aliyu Gabon, za ta gaba shi cikin yardar Allah.
Gashi nan.
Turare guda biyu na 5,000 ɗin. Allah samu hotuna masu kyau. To, wannan shine wanda zo na ɗaya a cikin wannan gasa da aka yi ta kullum manyan mata. Muna maka murna.
Tare da Kame na Arewa 24, daɗin kowa. Domin ga mu nan mun zo wajen taron
Domin taron ƙaddamar da gwaji ba.
Gwajin cutar corona. An gwada mu, an ji ba mu da matsala, alhamdulillahi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, to saboda haka shine shugaba, an za a naɗa shugaban talakawan Najeriya, shugaban masu yawo da
Da girman kujerarki.
Producer Kamaye, Kamaye.
Jaji mutanen
Ga mu nan kowa. Allah ya taimaka. Allah ba mu sa'a.
Yau na tashi cikin farin ciki, cikin walwala, cikin jin daɗi. Wallahi Baba Buhari, na tsara maka. Ai baba, ka fara ɗaukan seti. Baba, muna zaune ka cire Adam Oshiomhole, ka ɗaɗɗora acting chairman da sauran gaba ɗaya members na jam'iyyar APC. Yau kuma an taɓo Magu. Baba, kafin a ce wai an ba da acting, an ba da waye, baba, ɗauko ka ɗora a cikin mutum biyu waɗanda suke jajirtattu a Najeriya. Baba, mun san su. Baba, ko ka ɗauko mana Abba Kyari ka ba shi hukumar EFCC ya riƙe. Baba, ko ka ɗauko wannan kwamishinan da ya mana a Kano, ka ji sunansa, Ahmad Ilyas Bahubali. Wallahi baba, idan ka ɗauko wa'annan mutanen guda biyu a cikinsu, wallahi tallahi sai EFCC ta ɗauki seti, don ba sa karɓa cin hanci, ba sa karɓar rashuwa. Mun sani kuma sun mana, mun gani. Muna godiya da wannan abu da kake baba, muna jin daɗin yadda kake ɗaukan shawarwarin mu 'ya'yanka. Baba, ba za mu baka shawarar da za ta cuce ka ba, amma magana EFCC kar su rinka kawo hari. Sun ga an cire Magu, kowa ya karkaɗe account ɗin shi yana jira a bashi. Baba, a ban mu mu zaɓa, mu muka san masu yi, wanda gaba ɗaya a cikinsu ba wanda ya taɓa sanin Rashida Adamu Abdullahi mai saƙa ko ne wata ma'amala da shi ta rayuwa. Ban san su ba, amma na san me suke, na san aikin da suke yi. Baba, dan girman zatin Allah, a cikin wayannan mutanen bi, kafin yan babba da jaka su kawo hari, ka ɗauki ɗaya daga cikinsu ka bashi ciyaman ɗin hukumar EFCC ya riƙe maka ita, ka gani, ka ga yadda za a samu ci gaba a Najeriya, inda za a kama barayi. Ku kuma da kuka tara kuka ajiye, ya Ubangiji Allah, kawo mana Abba Kyari ko kuma ka kawo mana Bahubali, ku sha kallo. Billahi lazi, ba ajiyar kuɗi a ƙasa ba, kuma a ba su cin hanci da rashawa, don ba sa karɓa, mun sani. Wallahi baba, na tashi da farin ciki da waɗannan abubuwan da kake yi. Najeriya ta fara ɗaukar seti, Najeriya ta fara ɗaukar seti. Kuma wallahi tallahi baba, a kula sosai Da wanda za a ba EFCC ɗin, mu dai mun ba da zaɓi a cikin mutum biyu na ɗaukar mana guda ɗaya. Ko kuma da kuka buɗe jakanku kuke jiran a ce ku kawo ko kuma ku saka naku, wallahi mun ki wayan. Baba, a ɗauki maganganun mu ƴaƴanka, mu muka san waɗanda suke yi, mu muka san ƴan babba da jaka. Wallahi sai na faɗi gaskiya ko za a tsire ni.